Mu rashin kana'a. Rashin kana'a ita ce babban masifar mu. Kaga mutum yana hada ya kwashi nasa, ya kwashi na wani, ya kwashi na kowa da kowa. Ba wai kawai na wani ba, na kowa da kowa. In kamar yadda Allah ya ji kan sawo bakin zo yake cewa, wato ba bakere a handa ne kuma a yi ba bakere. Bayan ka kwashe na kowa kuma ka hana kowa ya samu. To me yake kawo wannan? Haɗama, haɗama. To tun daga cin abinci a gida yayin da mutum yake yaro, tun daga lokacin ake samun wannan halin. Yayin da yaro ya zamanto mai yin haka, mai zari da haɗama wajen cin abinci, to a wajen mu'amalarsa da al'amarin duniya haka zai yi, ya zamanto mai haɗama. Yau yana son wannan, ya hango na wancan, yana da nasa fa, amma shi na wancan yake hangowa. Yana da agogo, amma nasa agogon bai yi ba, ya ga wani agogo a hannun wannan, sai ya shi ma ya yi irin wannan agogon. Yana da motarsa fa kyakkyawa, amma ya ga wani ya zo da wata mota wadda take one in town, shi ma sai ya yi wannan motar. Eh? Shine ai haɗamar. To in kwa mutum ya zamanto ya samu ƙana'a, ya wadata da abin da Allah Maɗaukakin sarki ya bashi, to wannan ya huta, wannan ya huta. Shi yasa cikin addu'ar Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allahumma qanni'ni bima razaqtani wa barik li fi. Allah ka sanya min ƙana'a da abin da ka azurta ni, kuma ka sanya min albarka a ciki. To ɗaya daga cikin abin da zai koya wa mutum ƙana'a tun wajen cin abinci yana yaro, a koya masa ya rinka cin gabansa, ya rinka cin gabansa, kada ya rinka yawo ya ci nan, ya ci nan, ya ci can. Wataƙila garin wannan ma a kama faɗa. Me yasa kake cin gabana? Me yasa kake ci gabana? Ai ta rigima.